الحمد لله، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد رسول الله الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana zagayowar wannan rana ta Talata, wacce take 10 kenan ko 11, 10 ga watan 11, hijirar ma'aiki mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi shekara 1444, daidai yake da 30 ga watan 5 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2023 in sahal habar. Muna nan cikin munasaba ta karatun littafin Ahkamul na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Tunda ba a sa albarka cikin samun namu ba sai ta kuka. Ga mutum cikin kwanciyar hankali ko Australia sai uku, huɗu, biyar a ɗan rufin asiri, amma bara yake, bara yake, bara ma irin tare noma ne. Wani mutum ya taso daga wata anguwa ya je anguwanmu, muka yi azahar da shi, ya ce ya zo abin da aka saba kaza kaza, ce to a ɗan yi haƙuri, bari mu gani. Aka zauna haka dai, inda sai da magani nake, masu sai maganin nan ba su zo ba. Na ce to a bari kila ko wani patient ya faɗo a same da aka ba wanda ya zo, aka yi la'asar. Kuma so yake shi in ce mashi kila ko ina da su ko ban da ko kun ban da ko kawai. To aka har dai la'asar ta yi. Na ce to kaga dai, ce to ai bar dai an ƙara jiya ko Allah ya sa shi, to shi kenan muka yi magariba tare. Ba dai samu ba. To sai ya ce, na ce to yanzu ya sai ce yanzu mana ɗan abin da za a bani ɗin da zai a ce abin da za a bani. To kuma duk aka gama labarin babur ya buga ya tafi. Kaga irin wannan halayen nan wallahi sai mun ba su za mu koma ga Allah mu zama masu godiya. Da aka tambaye sa sai na Ali me kana'a, me takawa, me takawa, me tsoron Allah? Sai ce alkhashiyatu min aljalili, alkhashiyatu min aljalili wal amalu bit tanzili wal qana'atu bil qalili wal istidad li yawm ar-rahil. Shine takawa, jin tsoron Allah din dai, aiki da alqur'ani, shiri dan ranar tafiya lahira anytime ne kuma, da haƙuri da ƙana'a da wani abu ɗan kaɗan. Yanzu ko a yi a da sabon gwamnatin nan ta zo yanzu, za ka iske mutum da wani abu yana yi, yana yin wani abu gashi yana yi, wanda wannan abu so ke ba wannan kuma ya zo yana haɗama yana neman wani abu kuma wancan ɗin ya rena wannan. In ka jera maganar aiki, aiki, kai ka ce bai da aiki, shi yana da shi wannan ɗin da yake so yake sai ya ce kolin kolin. Da ko zai tsaya nan ya haƙuri da abin da Allah so sai ga can Allah ya. Wannan abubuwan mu roƙi Allah ya sa mana albarka cikin lokutan mu, ya sa mana albarka cikin samu. In an tambaye ka me albarka, albarka me za ka ce? Me albarka?
Wadatar zuci tana cikin albarka. Amma zahiri ga albashi, wannan albashin shi 100,000, wannan 100,000. Me albarka da rashin albarka? Bari ba da wannan haske. Nan ƙasa Hausa, da me ake layya? Tumaki da awaki. Da me ake suna? Da su. Da me ake lai abin walimomi? Da su. Nawa suke haihuwa? Biyu, uku, ɗaya. Na karnuka nawa suke haihuwa? 9 har 20 cikin jika. To amma ba a layi da su, ba a walima da su, ba a zanen suna da su. Me ya yawa? Tumaki da awakin da ake yanka kullum in ka je abatuwa sai ka yi tsammanin ma za su kare.
Wanda ma na abatuwa ko suna yi daban.
Banda na abatuwa kuma ka san mamaki ne da cikin biki da ba mai garken da ke da tunkiya 100 na cikin
Ko ɗaya ma ban
wanda ke da garke kila yanzu akwai tunkiya 30 ciki, don ba ta tashi gudu ma kar tumaki su kare. Masu noma 'yan kaɗan ne ke noma tumakin da awaki, amma ba da za ka je a ce babu saboda albarka. Karnuka ka babu yadda ake haihuwarsu babu dai, ba albarka ciki. Haka za ka iske mutane wannan 100,000, wannan 100,000, wannan na rayuwa tsabban sha'awa, tsabban sha'awa, wannan kuma a jigace a wahalce. Daga cikin matakan ba albarka cikin rayuwar mutum, yana samun naira 100,000 ya yadda ya buɗe hidima ce ta kai 120,000, wallahi tallahi bai samu albarka cikin abin ba, ba kuma zai huta ba. Matakan rashin albarka ga abin da mutum ke samu, 100 yake samu amma hidima ta 120, wallahi ba zai huta ba. Ya samu ɗarin sa ya je ya ciwo bashin 20, da kamun kai haka bashi ya taushe shi, rashin kwanciyar hankali ya taushe shi. Gashi da son hula irin ta mai albashin 150, gashi mai son sa shadda irin ta mai albashin 200, gashi yana son ya hau abun hawa irin na mai wanda ake ma'aunaka. Dan majalisa ya gani da mota yana sha'awar irin ta, albashin shi kuma da shi ɗiba ake. Ita hula ta sauƙi za ka ganta kamar duka mai kyau, duk abu mai kyau na ana son shi, amma nawa aka sai shi, kai nawa kake samu? Abu mai kyau kuwa na son shi, amma kawai hidima ta taho baka da hali duka, kana samun 100,000, wallahi mai da hidimar ka 80. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma alama ne da tasada wa ma nadima man istashara. Duk mai tattali ba zai talauci ba, duk mai shawara ba zai nadama ba. Ko me kake samu, shi ciki bai godewa, hidima kuma ba ta karewa, sanda ma kake samu take ƙara budowa. Daure ka riƙa kwantalar wani abu kana ajewa a dashen nan dai, ko mun matso matso ya zama kana saving 10,000 ko 20 cikin ɗarin, wallahi tallahi wataran kai ne mawadacin mawadata. Da haka za ka yi gida, da haka za ka samu rufin asiri, da haka za ka yi ta rayuwa tsaka tsakar rayuwa. Amma kai ta hangen waɗansu abubuwa, kai ta farare, shi kenan haka za ka gama rayuwa a watsi.
To malam, mata huɗu 'ya'ya 20 kuma a 100,000.
Matakan rashin albarkar ne. Me yasa na ce haka? Mutum zai yi ciyarwa in banda ta wajibi gwargwadon abin da yake samu. Ko da yana birni aka kai hari ƙauyensu, jama'a suka yi ambaliya gidan shi, yana da alhakin ɗaukar ya taimaki wa'annan, ya sa limit, ya sa lokaci, ya sa abin da zai iya, ba wata ruwa-ruwa. Kun ga ina wanki ina guga da wannan 'yan mota ina hawa, ba duka ba ne ba, ga abin da nake samu, ga abin da nake iyawa. Mu yi wa kanmu adalci. In an dan natsa zuwa lokaci kaza zan iya ɗaukar duk wannan jama'a, muka samu kwanciyar hankali kawai da wane da wane da wance su ne dole. Dukkan wata ruwa-ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka taru gidan shi aka yawa, aka yawa kowa, ga ashabu sufa can wajen su 70 a cikin masallaci. Nan ga Ummu Salama, shi ya da abin nan. Ummu Salama ta zo da Umar, ta zo da Salama, ta zo da Zainab yarta, ta zo da Su'ada, yara huɗu ko biyar ko. Sannan duka an taru gidan can, ga su Usmu, ga su Fadlu, ga gidan cike yake. Amma in ta kai inda ta kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa akwai wajibi, akwai mustahabi cikin harkar nan. Ayi wajibin kawai, ayi wajibin, ba wani ruwa-ruwa.
Wajibin kawai in kuma kana tsaya tsakanin da Allah kai. Amma ta ina kai ka san kana mai albashinka 50,000 ka haifi ɗa 25? Ka san sai ka cuce su wallahi. Wallahi sai ka cuce su, sai wani ya tashi jahili a cikinsu. Sai wata aurenta ya kama an ka cuce ta ba a yadda ya kamata. Sai abubuwa da yawa ne kamar wajibi kai musu. Haihuwar nan sai ka haifi abin za ka yi ɗaukar nauyi. Ka haifi abin za ka yi ɗaukar nauyi. Wancan hadisi na in talauci ya aure waye sauransu duk ba ƙarya ne. Annabi ne ya faɗi ma alama ne ta sada wa ma na dai wa ta shara. Ka rayu yadda kai kamata ka rayu. Don ka gode ma Allah. Ka tsaya suturunka masu kyau guda uku ka wanke ka gyara, kada ka yi ƙazanta ka ɗinke ka kyautata kawai ka tsaya ka rayu yadda ya kamata ka rayu. Wallahi sai ka huta tas. Ba mu har amsa tambayar ba. Bari da yi da wani sako dalilin haka. Zukatan nan namu jama'a wallahi tallahi suna buƙatar gyara. Wallahi zukatan nan namu suna buƙatar gyara. Kar ku manta muna karatun iksir ko? Alhamdulillah duk ɗaliban da muke ta cikin karatun iksir zukatan suna canzawa a hankali. Wani ɗan uwa na mana bayanin irin sauyin rayuwa da ya samu dalilin karatun. Dukkan maganin iksir magana ce ta amalul qulub, kawai ayyukan zuciya. Ita zuciyar nan malam wallahi ita ce komai. Kuma ita zuciya gyaranta ake, aiki ake mata, wanke ta ake, shafa mata mai ake, ana ba ta magunguna ta sha, ana kai ta asibiti, ana neman wato abubuwa masu inganta ta, ana sa mata sutura, ana sa mata waɗansu abubuwa na daɗi in sun biyo baya. Abubuwa ne yadda ka san dai kai yanzu matsayin kan adam kana da mai maka wankin hula, mai wankin takalmi, likita mai maganin jiki, kana da mai zuwa ɗinka maka sutura, kana da wato abin da ke aiki kanka a karan kanka kamar irin wanzami ya gyara maka gashin jiki wanda kada ka hita ba kyau, ko a kamar irin mai yanke kumba, ya yanke maka kumba. Waɗansu wurare masu yanka kumba har da kaushi ma a goge kar a kaushi. Masu yin aiki a jikinka ka fito da kyau suna nan da yawa. Ita zuciya ina ka aje ta, wace hidima ake mata? Manzo Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi yana maganan innan nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Rai mummuna ce, yawan umarni take da mugun abu in ba wanda Allah ya marhama ba. Kun san ayyukan zuciya sun fi kowane aiki wahala, sun fi kowane aiki lada, kuma sun fi kowane aiki samatsi. Ikhlasi aikin zuciya ne, takawa tsoron Allah aikin zuciya ne, so a so Allah, a so annabi, a so addini, a so mutane musulmi yan uwa na ƙwarai aikin zuciya ne. Ƙi a kyamaci mutanen da ba na ƙwarai ba da sauransu duka aikin zuciya ne. Duk abubuwan da yake ba a tashi a ce za a yi aikin zuciya a aikace, amma ayyukan da ake tashi a tafi masallaci a yi, a tafi hajji a yi, a tafi jihadi a yau, ba su inganta, ba su tasiri sai da ayyukan zuciya. To ya kamata mu sani zuciya sai an riƙe ta katamo, sai an mata lizami daga wato amaratun bisu ita koma lawama, daga annafsu amaratun bisu a riƙe ta ta koma lawama. Shi da zaka duk wanda ya bace ya ce qala wa ma khatbuka ma ya sami do qala qabatu bi qabaratin min asar rasuli fa nabastuha wa kadhalika sawwalatni nafsi wa sawwalathu nafsuhu qatala akhihi. Nafsu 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 za ka iske ita ce in aka sake ta sai ta kai mai ita ta baro. Shi yasa bai suri, bai suri ko mai alburda ya ce wa nafsu katifili in tuhmal shabba ala hubbi radai wa in yaftinhu yanfatimu. Ya ce fasrif hawaha wa hadir, fasrif hawaha wa hadir antu fasrif hawaha wa hadir an tudayyi'ahu innal hawa idza ma walla yusmi aw yasmi Ya ce annafsu ko wan nafsu, kaga rai ka tafi haka take kamar yaro ƙarami. In tuhumar, in an ƙyale ta, shabba ala hubbi rada'i, sai ga yaro ya kai shekara 7, 10 yana shan nono. In an ƙyale shi ba a yayi ba, da an tashi kawai zai zaga wajen mamansu ya ce nono, shekara ta kawai 7, inda ba a yaye shi ba, sai ya sha bai jin kunya. Amma wa in taftimhu yanfatim, in an yaye shi zai yayu. Ya ce fasrif hawaha, yi ƙoƙari ka juyar, ka karkatar da son zuciyarta, ka hana ta in ta ce tana son ka za ka hana ta. Domin idan ba ka yi ƙoƙarin karkatar da son zuciyarta ba, a son zuciyarka ba, to haka za ka rayu kamar wani irin mutum gashi nan kawai. Allah ya sauwaƙa. Son zuciya, Bahaushe ce bacin zuciya. Kowane irin abu maganin shi kishiye shi. Haka ne jama'a? Kowane irin abu maganin shi kishiye shi. Ku tambayi likitoci, sun sani dukkan cututtukan zafi da ake ce musu ya busa, maganinsu sanyi, rutubat. A yani ne ta zoji na magani. Dukkan cututtukan sanyi maganinsu zafi, duk cututtukan zafi maganinsu sanyi. Ko yanzu sanyi ya ishe ka ana maka wuta za ka ji sauƙi. Zafi ya ishe ka ana baka ruwan sanyi ka zuba a jiki za ka ji sauƙi. To kuma maganin cutar tsoro jarumta, maganin cutar rowa jaraba kyauta. Duk wani abin ka duba sai ga maganin shi kishiye shi. To kuma haka rai take ita ma, maganin son rai shine kannewa da cijewa da hana rai abin da take so. Mutum ya hana ta. Shi yasa kullum za ka iske abubuwa sai ga ba mu da tsari. Zuciyar da ya sake take ba mai mata aikin komi. Ba abin da muke ƙoƙari mutum ya zauna tunani, to zuciyar nan ya za a yi yanzu in kalmashe ta, ai kaza, ai kaza, ya riƙa jin cewa yadda nake nan dai haka nake. In ce zan yi kaza ƙarya ne. Yanzu wani invitation aka kawo mani ɗazu. Invitation ne, malami ne zai yi aure. Ina dalili invitation ɗin kai kana ganin shi?
An kashe kuɗi.
Don me? Kuma kai ka san ƙoƙari ne kawai. Tunda ina kuɗin suke? A invitation malam da wani walƙiya da abu haka, wani kif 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 kamar yana cin abinci. To a ce guda 1000 za a yi. Kaga irin wani abu sai mutum ya zauna yana yi ma kanshi aune aune, yana ƙare ta raina hana ta. Ai kada a raina ka, to a raina ni mana. Ka a ce, a ce. Haka ake yi da zuciya. Shi yasa manzo Allah ce inna fil jasadi la mudghah. A cikin jiki akwai tsoka, idza saluhat saluha al jasadu kullu. In ta gyaru tsoka sai jiki ya gyaru duka. Wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. In ta ɓaci sai jiki ɓaci. Kaga mutum da wanka da komai tsaf kamar duka kenan. Wallahi in kuka hulɗa ya yi guna ɗaci. Kaga mutum ba wankan ba komai, amma zuciya mai kyau ce, ku yi hulɗa wallahi ya yi zuma daɗi. Saboda zuciyar lafiyar talau. Shehu Ɗan Fodiyo rahimahullah ya ce Allah ya kasa zukata uku. Akwai zuciya mai ita kullum na kaffa kaffa da ita, bai nesa da ita, yana saba mata. Kamar sai na yake cewa ko ya ce wa nafsu ta'lamu anni la usadiquha wala arshudu illa hina a'siha. Rai ta san wallahi ban gaskata ta, ta sani ban gaskata ta, kuma ban zama mai gaskiya sai sadda muke baran-baran da ita. Wa nafsu ta'lamu anni la usaddiquha ko la usadiquha. Rai ta sani ban gaskata ta, walastu arshidu, ban zama shirye illa hina usiha, da yadda nake saba mata. Shehu Dan Hudu ya ce duk mutumin da ke saɓani da zuciyar shi kullum, to in mala'iku sun taho ziyarar gangan jikin da kuma ajiyar da Allah ya ba su, za su tsaya tare da zuciyar. Za su tsaya tare da zuciyar. To tsayawa tare da zuciyar sai ta natsu. Sai ta natsu, wace irin natsuwa? Sai ta riƙa jin cewa tana cikin wani aminci ba ta da kewa. To wannan rai Sai Allah ta'ala ya ta bata kariya. In shaidanu sun taho sai su iske samuwar mala'iku sai su tafi. To amma wannan rai ta farko kenan, kullum tare take da jama'an mala'iku, mai ita kuma na kwakwafarta. Rai ta biyu ya ce wadda mai ita ya bata sasakai, babu abin da yake yi. Don haka shaidanu suka zo suka taro wurin, suka kadaddabe suna ta abu, duk wani abu na kwaɗayi ka iske shi, duk wani abu na sha'awa ka iske shi, duk wani abu wanda yake na miƙe kafa ne da sarrafi ka same shi a ciki. Sai aka waye gari shaidanu ke wurin, da mala'iku suka zo suka ga bai dace ba, ba wurin zama, kawai bar mu tafi. Wannan ya biye ta. Sai rai ta uku ita kuma wanda za ka ga ga shaidan din. To shi mai ita wani lokaci yakan dan tsaya dan kakkange, ya dan kama ta dan nagarta nagarta, ya dan hana wancan abu, ya hana wancan. Aka dace lokacin mala'iku sun zo sai su tsaya. Sati ɗaya, sati biyu ta sai ka iske shi mutumin kirki sosai, ya dawo da hankalin shi ga alƙur'ani, yana nafilolin shi, ya tashi da dare, yana abubuwan shi. Ran nan sai ya afka cikin haƙƙin wani, yana afkawa cikin haƙƙin wani sai imanin sai ya rauni. Imanin na rauni kawai sai ke ganin ya kamata ya kaza, ya sai ya shiga cikin ɓanna, sai mala'iku su ta da hannu suna kaucewa, sai ga shaidanu sun taho, sai suka ce to ai ga wuri, sai a tsaya. Haka sai ka iske shi wata biyu mutumin kirki, sati ɗaya mutumin banza, sati biyu mutumin banza, wata ɗaya mutumin kirki. Haka za ka iske shi kawai yanzu tsotsai ne ake gudu, ajali ya iske shi sadda yake yan banzancin. Ai ta roƙon Allah wannan rai Allah ya taimake ta ta koma duk nagartacciya, ko kuma Allah ya taimake ta nasar za ta mutu kila lokacin ana cikin kwanukan nagartar ne. Shi sa nan yau sai kai ta mamaki, yanzu wani da muke ta haɗu a masallaci ya aka yi wannan irin mutuwa haka, me ya samu wani kuma haka wannan irin abu. Shi Allah lokacin yan banzancin sun zo ne aka dace da ajali ya haɗe, sai aka koma lahira ta baya baya. To irin waɗannan mutane suna cikin haɗari, suna buƙatar addu'a. Yan uwa shi ma ya tsaya kan shi addu'a. In ƙarfin sha'awa ne in ya tuba ya tuba ya tuba daga zina, da ta tuko kawai sai ka iske cikin harkar zina. Ko shaye-shaye ne na giya da ƙwaya da abubuwa, sai a yi mai nasiha, iyaye su faɗa, malamai su yi mai nasiha, sai ya tuba da dama, ya langashe kai ana sai har da kuka. Can abun ya motsa da ya ga mai waiwai sai miyan shi ta zuwa, sai ya sha waiwai ɗin. In sha waiwai ɗin sai kirkin ya kwance gaba ɗaya, tunda ya sha yanzu kuma sai ka iske shi da inda baka tsammani ya gan shi, kamin kuma a ƙara mai faɗa ko ya je wajen wa'azi kuma. Wannan ita ce rai ta uku, ita ce sai abin da Allah ya so. Waccan gaba ɗaya kwandon, waccan kuma masha Allah baraka Allah, kullum cikin alkhairin Allah take. Allah ya sa mu cikin tabarkon Allah ya man tawfiki. Yanzu an yi zaɓe, an yi rantsuwa ko mu a nan jiha mu APC ta ci ko duk kusan komai, sai dai PDP aka ɗan sassulka haka, PDP ba ta ci ba. Yanzu dai mu haka muna ta murna tunda muna da mutane wanda muke son su ci din, su ma suna murna suka ci din da sauransu duk ko haka ko su kuma ba su suna ta bakin ciki, suna tunanin abin da suka kashe na kuɗi da sauransu. Wannan yau kenan ko a duniyance ko jiya da aka yi rantsuwa. Don alƙiyama ta tsaya, wanda ba su cin ba wallahi suke cikin farin ciki, wallahi tallahi suke cikin farin ciki da walwala da gode ma Allah gara ma alhamdulillah. Yanzu wancan gwagwagwar da ni za a yi ta ko ina tashi can daban dai, wannan dai bata haye mai ba. An taho da waɗansu wanda sun samu nasara tsuru-tsuru, abu ya yi kiki kaka. Kaga Allah ya taimaka malam da ban ci gwamnan nan ba, ka gani ko da ban ci kansilan nan malam da haɗi za a yi wancan abu. Wallahi tallahi sai sun fi wanda suka samu nasara, ko da wanda suka samu nasara sun samu yin daidai, to abin za su iya cimmawa na delay na rayuwa da matsaloli, sai wancan ya fi daɗi. Shine ma'ana hadisi manzo Allah, sataharsuna ala al-imara wa sawfa takunu alaikum hasaratan wa nadamatan yawm al-qiyamah fa ni'mal murdi'atu wa bi'sal fatimatu. Da sanu za ku yi kwaɗayin shugabanci, kuma wallahi za ta zama ku asara da baƙin ciki da tasko ran tashin alƙiyama. Madalla da uwa mai ba ɗanta nono, kuma tun da uwa mai hana ɗanta nono. Ai ma da shugaba mai kula da mutanen shi ba sa yunwa, Ya ba su abinci, ya ba su abin sha, duk kuɗin al'umma da ke hannun shi nasu ne. Kada ya fifita kanshi, kiwon lafiyar shi daban, nasu daban. Shi ko kanshi ke ciwo sai Ingila, in nasu ke ciwo su tsaya nan garin, kuma sun je can ma ba wani abu. Wurin kwanan shi sai daban, wurin karatun 'ya'yan shi daban, na sauran 'ya'yan bayan Allah kuma gashi nan, kuma wannan abin shi hidima su ce ke. Akwai labari lahira, akwai labari ga shugaban da zai ji ciwon rashin lafiya ya tafi wani wuri daban, talakan shi na wani wuri daban, su je yunwa ya koshi, ilimi ya lalace hannu ne ya ɗauki 'ya'yan shi kai can bolin polio su yi. Shi ma akwai abin lura cikin wannan shekara 8 ɗin nan, sai kayi 8, to ya yi 8 ta ƙare, sai kayi iyayi ta ƙare, to an gama kuma sai muhasaba, sai hisabin, kuma hisabin baya tsufa, yana nan yana jira. Ko mun tarda hisabin na nan, takardun na nan, recorded abin voices suna nan, visual abu suna, komai na nan wajen Allah. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, kullu kabirin wa sagirin mustatir, duk abin yana nan. Haka kawai ka je ka jama kanka kana zaman zaman ka ɗauko dirkaniya.
Ana ta neman yahiya. Ana ta neman yahiya kuma malam.
Akwai abin da yake an ce an yahe yaya, amma akwai abin da ko an yahe consequences ɗin shi suna bin mutum kamar kare. Akwai abin za a ce a yafe bana jama'a ce an yafe, amma akwai abin da yake yafe ba ta aiki a wajen shi. An ce kamin kai aure kai bincike, sai baka san wannan hadisin na kai bincike ba, ko ka san shi baka je kai binciken ba, ka je kai aure, daga baya ka ce Allah na yi kuskure, ka yafe mani, ka yafe mani ya Allah, ban yi bincike ba, Allah shi na yafe maka. To amma abin da ka je ka ɗauko na mummunan jini da za ka zo kai ta fama da hawan jini da baƙin ciki da masifu da abubuwa sakamakon saba wannan dokar, ai shi na nan. Ai an haihu ai akwai zuroyin, kuma jin da ake ma gudu kuma yana nan yana bugawa, kuma yana fara da abin da yake farawa. Bannan da jinin da ka samar ba tare da bincike ba yana nan yana faruwa. Kaga akwai abin zai yawo, akwai abin da kawai zai ta maimaita kanshi, sai a ta labarin an yafe an yafe, amma cizge-cizge shi na tada abubuwa. Allah ya mana gafara. Akwai karatu insha Allah. Eh, to wannan ya ce malam mene ne gaskiyar tarihin Wali ɗan Marina da Wali ɗan Takun da Wali ɗan Masani? Wannan duk mutane ne na ƙwarai, mutanen Allah, waliyan Allah sosai. A yanzu haka ina da littattafai rubutun Wali ɗan Marina na hannun shi wanda ya rubuta da hannun shi. Akwai sharhin littafin da ya na littafin Ahalari, akwai littafin da ya rubuta da hannun shi sharhin Risala, a sharhin Ishiriniya. Lokacin ina rubutu na PhD da masters duk akan Ishiriniya ne, kuma na samu littafin su. Shi ma ɗan Masani ya yi sharhin Ishiriniya, na samu sharhin. Allah ji kan Malam Yahaya Gwarjo, a shi can a tiyata, shi ya bani ya samu mana littafin ɗan Masani, aka yi photocopy shi, rubutun hannun shi, da littafan ɗan Marina rubutun hannun shi. In kana karanta littafan wannan bayan Allah, kai ka san cewa nagartattun bayan Allah aka yi sosai. Kuma abubuwan da mutane magabata suka faɗa a kansu ya gwada cewa nagartattun mutane. Shehu Ɗan Fodiyo ya ambaci a ɗan Marina, ya ambaci ɗan Masani da sauran manyan malaman Katsina, yana cewa ko da ban yi zamani da su ba, ban san su ba, ban haɗu da wanda ya haɗu da su ba, amma dai na ci albarkar su, na sami ilimin su, na karanta rubuce-rubucen su, na ƙaru. Duka mutanen nan Shehu Ɗan Fodiyo ya musu ambato na ƙwarai. Wani lokaci sai mutum ya wuce ne can sai ka ji an mai tarihi nashi kamar tatsuniya, a ce yana tashi, a ce yana halbe-halbe, a ce sai ka iska wasu abubuwan duk ba haka ba ne ba, amma zahiri mutanen kirki ne aka yi na sosai, ma'abota ilimi, wanda suka yi ilimi hidima kuma suka yi cancanta ƙwarai ko. So ina ga akwai littafin na Fatul Amariya ko na ɗan Masani, akwai wanda na ɗan manta sunan littattafan, amma dai ina nan da su ƙwarai ko. Akwai wancan sharhin Ashmawi na ɗan Marina.
Da sauransu za ka gani suna rubuce-rubuce cike da tauhidi, cike da abin nan hikimomi na ilimi da sauransu. Abubuwa ne gaskiya da inda aka a rubuce-rubucen su bayan za ka raba musu wani abu wanda bai dace ba. Idan suka je can gefe suka raba musu wannan shi kenan, kuma don kan mutum ko mene ne. Yanzu ana magana Shehu Usman Dan Fodio, yanzu in ka tafi yankunan Pakistan, yankunan Afghanistan, in kana karanta waye Shehu Dan Fodio sai kare bai ci. Wani ya tafi kawai ɗauki alƙalami yana ta rubuce-rubuce, kila ko da haƙƙin shi ko da haƙƙin shi ba. Wannan ana magana Shehu Abdulkadir Jilani, wallahi tallahi mutumin kirki ne na ƙololuwa, na ƙololuwa. Ma yanzu ka ɗauki littattafan da ake rubuce-rubuce a kan shi, na gani a cikin Yakuta ko na gani a cikin Jawhar Ma'ani, a magana cewa Shehu Abdulkadir Jilani ya ce yana zuwa sama ta bakwai su haɗu da Allah suna shan giya tare. Ko yana zuwa sama ta bakwai ya iske Allah su gaisa su sha giya tare. In ka san tarihin Abdulkadir shekara 1000 da wajen 200 da ta wuce, ya za ka jingina mai wannan? In ka kalli rubuce-rubucen shi na gaskiya, sai wani muridin shi ya zo ya iske shi, ce a gafata malam, a mace ce wadda ba ta haihuwa. Ta ce a gafata malam, ina roƙon ka roƙa mani Allah ya bani haihuwa. Ya ce je ki an baki, je ki an baki haihuwa. Yana jingina haka ya daga hannun shi ɗaya ce ya Allah ina roƙonka ka ba wannan mata ɗa nagartacce namiji zai ɗauki nauyinta in ta yi rauni. Sai ce gausi, wannan matar ba ta haihuwa a duniya wanda muka halicce ta mu halicce ta don ta haihu ba. Ya ce to ka ba ta 'ya'ya biyu maza duka. Ya ce ina gaya maka gausi ba mu halicce ta don ta haihu ba. Ya ce ka ba ta uku to. Ya ce gausi wannan matar ba ta haihuwa. Ya ce to ba ta huɗu. Ba su gushe ba suna ja in ja da Allah har aka kai tara, kuma sai da ya ba ta taran dole. Ina faɗa Allah fa'alu lima yuridu. Ta babu ita, babu ita. A wannan ƙarya ake musu galibi, ƙarya ake musu, mutanen kirki ne wallahi malam. Amma an ce wai wani mutum cikin muridan shi Shehu Ahmad Tijjani bai da lafiya, ya tafi ya duba shi sai yana kuka, ya ce me yasa kake kuka? Ya ce rabuwa da duniya ne ta zo, ni kuma gashi ban shuka komai na alkhairi ba, ba abin da shuka na alkhairi, ba abin da nake yi da kyau, sai ƙaunarka, sai ƙaunar zuri'arka, sai hidimarka, sai hidimar 'ya'yanka. A ce ka yi komai, ka yi komai. Abin da ke so in gaya maka, in ka mutu Munkar da Nakir suka zo suna tambaya ka komai suka ce maka cikin kabari ka ambaci suna. In an ce man rabbuka ka ce Abdulkadir, in an ce man nabiyuka ka ce Abdulkadir, man kulli shay'in kawai ka ce ni. To haka kuma aka yi din ya rasu, sai ga mala'iku sun taho ana tambaye shi komi Abdulkadir ce kai kulli shay'in Abdulkadir ce na Abdulkadir. Kawai sai Nakiri ya fusata, sai ya ɗaga kulki zai buga shi, shi kuma yana nan su ana cikin karatu da ɗalibai, kawai sai ji a jikin shi za a bugi muridin nan cikin kabari, kawai tashi ya wankaɗa a guje sai ga cikin kabari. Shi Nakir ya ɗaga kulki ta baya haka ya buge shi, sai ya riƙe kulkin ta baya. Ya ce waye ya riƙe ban kulki? Ya ce ni ne wanda yake ambata. Ya ce ni ban san wani ba, in ka sakan man wallahi ko in ne hargagi wallahi duk abin da ke cikin duniya sai ya lalace. Ya ce wallahi ni kuma in ka ce za ka buge shi in ne hargagi abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai zai lalace. Sai ga murya daga sama an ce saka ƙyale masu muridin shi gausi ne, kada ya mana ɓanna. In yi hargagin ƙarshen ta zai ɓata mana abubuwa. Sai ka ji kamar tatsuniya ana magana, kuma duk ƙarya ake musu, bayan Allah ne na ƙwarai. Mutane ne wanda ake ce musu wato mustashriquna kawai don su riƙa ɓata hankalin al'umma musulmi. A ɗauki maganganu a yi ta faɗa kamar tatsuniya, wasu kuma da za ka iske kuma ɗin abun Allah ya sauka. Allah ya sauka. Amma dai wannan duk bayan Allah ne mutanen ƙwarai. Wannan daga baya ta zo. Ƙarfe nawa? 8. Ya sai mun ɗan duba karatun koya ne. Ko mu ba wannan din rana a ta yau, insha Allah sai mu duba. Bari mu ko aya biyu, ko layi biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To muna cikin sallar janaza, yan uwa masu albarka, mas'ala ta 76. Mas'ala ta 76. Haka ne ko? Mana ce summa yada'u yadahu al-yumna ala zahari kafihi al-yusra war rusgu ko war rusgi wa sa'idi. Sannan mai yin sallar janaza sanda ya kabbara har ma ce Allahu akbar, to sai ɗauki hannun shi na dama ya ɗora bisa tafin hannun shi na hagu daga waje, wato ya ɗora shi akan wuyan hannu da wani ɗan ɓangaren tsintsiya hannu. A rusgu ga nan, a sa'idu ga nan. Idan zai ɗauka ya haka, ya ɗora haka, ka ga rusgu ga sa'idu ya taho haka haka, tunda ba kabadu zai yi ba, duk da za mu cimma magana kabadu a nan, amma dai wani zai yi haka. In ya ɗora haka sai ya ɗauka, sai ya ɗora, ya zama da wuyan hannu ga ya ɗora mashi, sa'idu ga shi ya ɗora mashi, ba a kansu zai ɗora. Kenan ba haka zai ba, ba haka zai ba, ya zama iyakar shi rusgu ɗin. Ya taho da shi ya ɗora, ya zama rusgu da sa'idu ya ɗora masu hannun dama, bayan ya kifa hannun shi na hagu bisa tsakanin ciki da ƙirji, ciki da ƙirji haka. Wancan hadisi magana a kai ƙarƙashin cibiya, hadisi ne wanda malamai ka yi ƙoƙari ƙwarar gaske kamar da ake tattauna shi, shine ka ce hadisi hasan. Za a ga galibi an gina abin nan mutanen Shafi'iyya suna sa ƙarƙashin cibiya, amma dai in za ka samu hadisi sahihi, sahihin Bukhari ko sahihin Muslim, ko kuma ka dace hadisin muttafaqun alaihi ne, sai hata yi ƙarfi, to ka bauta ma Allah da hadisi sahihi ya yi ka bauta mashi da hadisi hasan. Thumma yashuddu bainahuma ala sadri, sannan ya wato ya daura tsakankanin su, ai ya dora su, wato ya hada su, ya shuddu din shine wato ya hada su, ya damfara su tsakankanin su, ya zama akwai wato a damfaruwa akan ƙirjin shi. Wa fi zalika ahadithun, a cikin wannan akwai hadisai, la budda an azkura ba'daha, ba makawa in ji malam in kawo sashen ta ita hadisan. Al-awwal, hadisi na farko, an Abi Huraira marfu'an, daga Abu Huraira hadisin yake kuma marfu'i ne, wato fi hadithihi al-mutaqaddim anifan, hadisin shi da muka ambata ɗazu kenan wancan satin da ya wuce. Ga yanan, wa wada al-yumna ala al-yusra, ya mace siffar da manzo Allah ya wata sallah ta janaza, ya ce ya ɗora hannun dama akan hagu. Kawai sai da zo ya wurin ka san ganin hadisin da tsawon shi duka sai ka koma can baya. Wa huwa in kana da'if, wa huwa in kana da'if al-isnad, ko da hadisin nan isnadin shi da'ifi ne, fa inna ma'anahu sahihun, to ai ma'anar shi ingantacciya ne, ta inganta ma'anar bi shahadatil ahadith al-atiya, da shaida ta hadisan da zai kawo yanzu. Kar kuma ta muna ta yau maimaita ka'idar nan cewa in an ce hadisi da ifi ne amma ba da ifin jiddan ba, aka samu sukar da aka yi wa hadisin ba suka ba ne ba alqadahu wato fil akhlaqi wal ahwal, ba cikin ɗabi'un marwacin ba ne ba, ba makareci ba ne ba, ba waɗansu miyagun ɗabi'u ke gare shi wanda ake tuma shi ba, a'a, ƙila wato a ce saduq ne, ƙila a ce da'iful hifz ne, ƙila ko wani abu makamancin wannan, aka ce to hadisi ya zama da'ifi. Don an samu hadisi mai ma'ana irin shi sahihun, sai a ce ya samu musanada shi hadisin can, ko da yake da'ifi ga wani hadisi sahihi mai ma'ana irin tashi, isnadin nashi ne kawai aka samu matsala, sai a ce wannan hadisin wato sahihun ne da gairi. In an samu wani hadisi hasan sai a ce hasanun da gairi. In kuma an samu hadisi da'ifi da kuma da'ifi amma ba jiddan ba, sai a ce wato hasan da gairihi shi ma. Saboda me? Saboda wato ta ƙauya da ake magana. Wani hadisi ya zo ya ƙarfafa wanda ma'anar shi. Ya ce fa innaha bi itlaqiha tushmilu salatal janaza, ya ce ita wannan hadisai ko inan hadisai gaba ɗayansu suna kamanta sallar janaza, suna ba da kamanceceniyar sallar janaza, kama tushmilu, kamar yadda suka taro kullama siwal maktubati, Duk abin da ba sallolin farilla ba, min salawati, da daga salloli, kal istisqa'i, kamar istisqa'i, wal kusuf, da kusufi, wa gairiha, da watan wannan. Ga wancan hadisan ba suna ba da mushahada cewa in an zo za a yi sallah, in ban da salloli makatubai, sai ka wancan cewa kabar harama kadai za a yi mata daga hannu, sauran duk ba daga hannu saboda kaza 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 kaza. In an zo za a yi wazau gare su duka sallolin kusufi, sallolin kaza, sallolin kaza, amma kabdu sai a cikin sallolin farillai. Duk ya kawo su da irin sifar da ya bayar. A sani hadisi na biyu, an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi qala, ya ce kana nasu yu'maruna an yada ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salat. Yace manzo Allah da aminci Allah saboda ƙarshe ya kasance yana umurtar namiji ko yana umurtar mutane, an ce namiji har da mace a nan, su ɗora hannuwansu na dama akan hannuwansu na hagu sanda suke sallah. A karajahu Malikun fil Muwatta, Imam Malik ya hadisi a cikin Muwatta, min tariq al-Bukhari, daga hanyar Imam al-Bukhari, wa siyaqu lahu, amma siyaqi na Imam Malik ne. Wa kadha al-Imam Ahmad, wa kadha al-Imam Muhammad fil Muwatta, haka Imam Muhammad fil Muwatta. Nan aka kawo magana Muwatta, aka kawo Imam Muhammad, to za ka ga isnadai ne na marwaitan almajiran Maliku. Ana kawo Yahaya bin Yahaya, a kawo Yahaya Lais, a kawo irin su haka dai. To daga cikin almajiran Imam Malik da irin gyare-gyare da abubuwan da aka yi, don na yi ta ƙoƙarin bi in gane shi wannan Muhammad ɗin bako ne ƙwarai, irin abubuwa ne na zakule-zakulen Imamu Albani. Ya ce ɗaya daga cikin marwaitan Muwaɗɗa ne da ya rawaito da wannan dabatin. Can ya kawo cikakken sunan shi ma ban riƙe ba. Wa Imam Ahmad, da Imam Ahmad wal Baihaqi, da Imam al Baihaqi. A thalith hadisi na uku ciki, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda da Abdullahi da Abbas din. Qala ce sami'tu nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna ma'asharal anbiya, mu jama'a annabawa gaba ɗayan mu, umirna, an umurce mu, bi ta'jili a fitarana, mu riƙa gaggauta sahur ɗinmu, an buɗe bakinmu, wa ta'khir suhurina, an umurce mu da mu riƙa jinkirta sahur ɗinmu, wa an nada'a aymanana, ko an nada'a aymanana ala shama'ilina fi salat, ma umarce mu riƙa ɗora daman mu akan hagun mu lokacin sallah. Ina ji duk kun ji wani fasal da ake tayawa da shi nan, wanda aka abin nan ya tafi Jerusalem bara wancan da bara, bana ya dawo ya shaidanta ya musulunta. Daga cikin abin da ya ambata ya ce wallahi har da kuke ɗora hannuwan nan bisa ƙirji wajen sallah, haka muka yi sallan nan komi da komi da jalabiya da hula da alwala irin taku komai a Jerusalem. Duka tambayar manya-manya suna cewa wannan abu ba sai na ɓata lokaci na ba, haka yake. Manya-manya ce tun daga can ya tambayi wani mutum ɗan ƙasan ko ina ne cikin Turawa, ya ce ina da shekaru 70 da wani abu ina ma addini hidima, ban taɓa tsaya ina tambaya wani abu sai kai za ka zaɓi kanka, ka bar shi haka yake. Ya zo Najeriya ya tambaya, suka ce a bar shi haka yake, shaidan na neman ya shafe ni, shakku na neman ya zagaye ni. Kaga jama'a annaba kuma yana nan a Bible, sanda Annabi Isa ya sallah ya ɗora hannun dama akan na hagu bisa ƙirji. Yana nan a Bible cikin Ayyukan Manzanni, yana nan a Bible. Nan akhrajahu Ibn Hibban fi sahihi, gashi nan, wa Tabarani fil Kabir wa fil Awsat, haka nan min tariqi Adiya al-Maqdisi fil Mukhtar, fil Mukhtara. Qultu, sai man Albani ce, sai na ce wa sanaduhu sahihun, Sanadin wannan hadisi sahihi ne ala shartu Muslim, akan sharadin Imam Muslim. Jama'a, wa zai iya tuna magana shartu Muslim kan wannan magana? Akwai mai ɗan sanyi sanyi nan ɗan kaɗan? Eh, ina da sai ɗan sashi wannan ya ɗan yi zafi kamar shayi. A sharadin Imam Muslim da Imam Bukhari a ce wato ala sharadin shakai ne, mun yi wannan magana. Imam Bukhari da Muslim suna da sharuɗa wanda akan suna suke rawaita hadisi, amma lokacin sai ka ji an ce akan sharadin Muslim kadai sun haɗa cikin sharuɗa guda shida, a guda biyar. Wasu malamai na cewa shida, amma dai guda biyar ne mafi shahara. Inda aka saba tsakanin Bukhari da Muslim shine me? Na? Ban ji ba. O, an ana. Wannan wata matsala ce mai zaman kanta wajen magana an ana. To wajen an ana na da to mai an ana, to amma a cikin me? Lukuya, lukuya shine haɗuwa, lukuya. Shi Bukhari kaga farko akwai maganan sikanci ko? Sannan akwai maganar dabati, akwai maganar adala ko? Sikanci, dabati, adala, wannan duka su biyu sun haɗu a ciki. Sannan sai kawo magana almuzamana, a yi lokaci da wanda za a roci hadisi a wajen shi. To shi Bukhari sai hada da lubiya, haɗuwa, ba shi yadda a yi an ana in dai hadisi babu muzamana babu lubiya. Amma shi Muslim sai ce in dai an samu a tazamun, marwacin ya yi zamani da wanda ya rawaito wajen su ko ba su haɗu ba, shi ya yadda. Shi yasa nan sai ya kama magana sharadin Muslim kawai, bai ce sharadin Bukhari ba. Sharadin Bukhari da Muslim ko ina ne to za a samu, sai an samu wannan sikanci, a samu adala, a samu dabati, sannan a samu muzamana, sannan a samu lubiya. To nan sharadin wato Muslim guda huɗu sun kammala, na Bukhari ke babu. Don haka sai zama an ruwaici wannan hadisin akan maganar sharadin Muslim. Wannan wata magana ke ta malamai. In ka janci sharadin Bukhari da Muslim, abin da ke ne ɗayan biyu, ko dai ya zamo shi wannan hadisin dukkan rijal na Bukhari da Muslim su ne a ciki, kamar za ka samu cikin Tirmidhi, ka samu cikin Ahmad, dukkan rijal gaba ɗaya na Bukhari da Muslim shine a cikin hadisin, illa Bukhari bai hitar da shi ba, Muslim bai hitar shi ba. Ɗaya kenan. Ko kuma na biyu, ka samu a ce wato ala sharɗin shakai ne, akan sharɗin Bukhari da Muslim, sai ka samu duk qualities ɗin da malaman da Bukhari da Muslim ke hidda hadisin su, su ma inda malamai sun tara wannan qualities ɗin, amma Bukhari bai hitar ba da gaje su, da haka ba shi a Bukhari, ba shi a Muslim, sai a hidda shi akan sharaɗin Bukhari da Muslim. To Allah ya samu dace. To sai mu tashi walau kenan ko? Aka ga an taba. Allahumma amin. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.